An haifi marigayi Rabilu Musa Ibro a ranar 12 ga watan Disamban shekara ta 1971 a Wudil ta jihar Kano, kuma ɗan asalin ƙauyen Ɗan Lasan ne. Marigayi Rabilu Musa Ibro ya kasance fitaccen ɗan wasan Kannywood na barkwanci mai ma'ana. Marigayi Rabilu Musa Ibro ya yi fina-finai da dama a matsayinsa na jarumin barkwanci, ya kuma kasance mai shirya fina-finai. Ga kaɗan daga cikin fina-finan da marigayi Rabilu Musa Ibro ya yi. Ƙarangiya.
Hajiya, Hajiya, kin ji wannan suna, fi sabilillahi, ko a aljanu ma babu wannan sunan san san.
Mr. Ibu da Osofia sun yi fim ɗin Oga Abuja da kuma Maja da dai sauransu. Ga dalilan da suka sa Muradi TV ke son marigayi Rabilu Musa Ibro. Ya taimaka wa mutane da dama sun shiga harkar fim kuma suna samun na abinci. Rabilu Musa Ibro ya kasance mai alheri da yawa. Kasancewarsa kuma shahararren ɗan wasan barkwanci, ya yi amfani da damarsa wajen faɗakarwa, nishaɗantarwa, ilmantarwa da kuma wa'azantar da jama'a. Kaɗan kenan daga cikin dalilan da suka sa ba za a taɓa mantawa da gudunmawar da Rabilu Musa Ibro marigayi ya bayar a duniyar nishaɗantarwa ta Kannywood ba.
Kowa ci da kanshi.
Mai gida.
Kowa ci da kanshi.
Mai gida.
Kowa ci da kanshi.
A'a, mai gida.
Au, kuna kallo na ne? To, sunana Mr. Damage. Ina kallon shirye-shirye da dama akan muraditv.com.ng. Kuma za ku iya garzaya ku je ku yi browsing ko ku downloading app din Muradi TV kuma ku sha kallo kamar da nake kallo.